An fahimta? Ba dan komai ba sai dai ya nuna maka mahimmancin saƙon da manzon Allah yake tafi da shi. Akwai, kafin mu je zuwa ga tafsirin suran, akwai shubuha da mutane ke yadawa wanda aka ɗauko wani karatu na Sheikh Abubakar Mahamud Gumi, Allah ya gafarta masa, wata fahimta da ya tafi a kai game da hadisan manzon Allah, a inda aka yanko karatu ne mai minti 2 da yake jawabin wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, da yake bayanin cewa Allah ya yi alƙawarin kare alƙur'ani. Sai ce a cikin karatun, amma kuma Allah bai yi alƙawarin kare Bukhari ko Muslim ba. To sai tunda ana cikin rikicin wannan maganganu, sai aka ɗauko wannan magana ta Sheikh Abubakar Gumi wanda ya yi ta shekaru da yawa, da ana kafa wa ahlus sunna hujja da ita. Sheikh Abubakar Gumi dan adam ne, yana daidai yana kuskure. Sannan mu tafiyar sunna kowa yana da yanci a cikinta. Ba tafiya ce irin ta 'yan bida'a ko ta masu son zuciya da in mutum ɗaya magana ko daidai ne ko ba daidai ba ne a tare a bi shi. Mu tafiyar sunna in ka ga mun bi ka to ka yi daidai. Inda ka yi kuskure mu nema maka gafara mu ce to a nan wajen kuma da sake. Da haka Malam Abubakar Gumi iya fahimtar sa ne ya faɗa, to amma maganarsa ba ta da dalili mai ƙarfi da yake nuna cewa Allah zai kare Qur'ani kuma ba zai kare jawaban manzon Allah ba. Wannan bai yiwuwa. Ai baya ba zani. An yi ba ai ba kenan ko? Yanzu da Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, sai ce me? Wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wannan manzo, ka isar da saƙon da Ubangiji ya ce ka isar. Idan aka samu cikin 100 cikin saƙon da Allah ya baka ka isar, ka isar da 99, ka aje ɗaya baka isar ba, Allah ya ce 99 ma bai yi ba. Ya ce ka yi, kuma wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai kare ka daga mutane. Kamar yadda Allah ya kare annabi a yaƙin Badar da Uhudu, ya kare shi daga sharrin makiya, ya kare shi daga duk farmakin da makiya suka kawo masa, sai da ya kammala isar da saƙonsa kaf. To haka Allah kuma zai yake kare maganganun manzon Allah. In ka yarda ka yarda, in baka yarda ba kai baka yarda ba, bai zama dole dama ka yarda ba. Duk maganganun da muke yi game da gaskiya, wasu da suke karyatawa, ai dama mu ce dole sai ka yarda ba. Amma mu mun san ranan da ƙaryar ka za ta ƙare, kuma mun san ranan da abin da muke faɗa za ka gane gaskiya ne. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Ai hankali ba zai kama ba a ce Allah ya kare Alkur'ani amma ya kasa kare zantukan manzon Allah. Hankali ba zai kama wannan ba. Domin in ka yarda cewa ba irin wancan tunanin kake da shi ta mutanen banzancan ba da suke kore hadisan gaba ɗaya su ce Kur'ani kaɗai ya ishe su. To in dai ka yarda cewa za a iya aiki da hadisai, to ka yarda cewa Allah zai kare hadisan ta hanyar da kuma ya kare Kur'ani. Allah ya kare Kur'ani ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin hanyoyin da ya kare Kur'ani da shi akwai kiyaye haddanta a ƙwaƙwalen mazaje. An fahimta? To ita ma hadisan akwai haddanta a ƙwaƙwalen mazaje. Ko ka san cewa muna da manyan malaman da sun haddace wa'innan duk littafan, kuma suna da shi aka suna nan da yawa ba za su lissafa a duniya ba. Daga cikin ire-irensu akwai Sheikh Alkasim Hotoro, wanda yake mutumin Kano ne, kowa ya san shi. Yana da haddan wa'innan littafan. Akwai wani malami na da na yi karatu a gabansa shekaru da yawa, yana da haddan littafan nan. Da aka kaga yadda Allah ya kare Kur'ani haka yake karewa. Shi yasa ai kariyar ne ta sa ake tantance da'ifi da maudu'i da duk wani hadisi da ya zamanto bai dace da magana manzon Allah ba, kuma aka gano mai yin ta ƙarya ya dangana wa annabi. Ka ji sai kai karatu za ka gane ƙoƙarin da malaman hadisi suka yi. Hadisai dubu nawa aka soki. Da in kuma tunanin ka kasantuwa cewa wai an samu da ifan hadisai shi yake nuna hadisai ba gaskiya ba ne, to shi Kur'anin ba a samu masu kirkira su kirkira tasu, to shi ya nuna Kur'anin nasu shi ma gaskiya ne, namu ba gaskiya ba ne. Ahmad Gulam bai kirkiri Kur'anin shi ba.
Musailamatul Kazzab a zamanin manzon Allah wahayi na sauka, shi ma ya ce wahayi na sauka masa. Ba ya haka ba? Kuma ya ce yana da Kur'aninsa ana saukan masa da surori. To dan yanzu an kirkiri wani Kur'anin, wani ya yi da'awa shi ma ana masa wahayi, shi kenan sai ya taɓa mutuncin Kur'ani. To in wani ya kirkiri hadisin ƙarya sai ya taɓa hadisin gaskiya? An bayyance abin da kyau? A kwanan nan wani a Sudan ya zo ya yi jawabin cewa a shekarun baya ya ce shi annabin Allah ne, kuma Allah ya saukan mai da wata sura, suratul Dafur. Duk wanda suke majalisar nan shekara 7 baya na kunna muku har sura ya karanta, ya ta jawabinta suratul Dafur. Yanzu wannan sai taɓa Alkur'ani? To ashe kenan shi ma kanshi Alkur'anin sai da aka samo masa da na ƙaryan ko? To su ma hadisan akwai na ƙaryan. So za ka sai ka ɗauki ta gaskiyar ka battawa ta ƙaryar. Za ka kasantuwar an samu wasu hadisai wanda suke da'ifai ko maudu'ai ba shi yake taɓa asalin wa'innan hadisan da suka inganta daga manzan Allah ba. In dai har Allah zai kare manzan Allah, ya kare Kur'anin da aka saukan masa, to ba min babi aula kuma ya kare maganganun da suke fassara Kur'anin. In dai ba cikakkiyan kariya a wannan, to wannan yana taba shi ma Alkur'anin. Yana taba ko bai tabawa? Zai taba Alkur'ani. To saboda haka maganar da kuka ɗauko ta Sheikh Malam Abubakar Gumi kuke wa ahlus sunna hujja da ita, so sunna ai ta ba bakon abu ba ne. Duk su Ibn Taymiyyah suna da fatoyin da an yi watsi da su a matsayinsu na manyan malamai saboda akwai kurakurai a ciki. Je ka karanta Imamu Shafi'i yana da tsohuwar fatawa, yana da sabuwa, kuma dukkaninsu ka je ka karanta tun daga Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, Maliku, suka ce idan maganganunsu ya yi karo da ta annabi ku yi watsi da tasu ku riƙe ta annabi. Saboda su suna ya ce sai Imam Malik ya ce duk duniya ba wanda in yi magana ba a iya mayar da maganarsa aje ta ai fatali da ita, sai ya ce sai mai kabarin nan shine manzon Allah. Ya ce annabi ne kaɗai in yi magana ba wanda ya sai fatali da ita. An bayyana abin da kyau? A zamanin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud, bayan rasuwar manzon Allah, wata mata ta ce duk cikin Kur'ani ita bata ga inda Allah ya ce kar a yi ƙarin gashi ba. Take faɗa wa sahabi manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud. Sai ce kin karanta Kur'anin tun daga farko har ƙarshe? Ta ce na karanta. Ya ce in dai kin karanta to akwai. In dai har kin karanta tun daga Fatiha zuwa Nasi to kin gani, sai dai ki ɓoye. To kaman ya ni fa na karanta ban gani ba. Ya ce ba ki karanta abin da Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da ya hana ku ku hannu. To ai ya hana cikin kuma hadisi ya hana. Shikenan tunda ya faɗa wa ma atakumur rasulu ai yana da yawa, wa ma nahakum din ma yana da yawa. Shikenan sai ta ce to na gane. Ya ce to shikenan wannan shine karatun. Kun bai ji abin da kyau? Kamar yadda na faɗa, ai mun karanta tahrim ko? Kuma na kawo ba wanda ya musunta. Ni abin da yasa muke damuwa da waɗanda suke wannan sukan, ni ban damuwa da mutumin da ya ce shi bai yarda da hadisi ba, amma a aikinsa babu hadisi ko ɗaya da yake aiki da yasa. Wannan dama ba mu da wata matsala da shi. Amma mutumin da yake munafinci yana cewa bai yarda da hadisi ba, amma sallarsa irin ta yan hadisi, ruku'unsa irin ta yan hadisi, sujudansa irin ta yan hadisi, iqamarsa irin ta yan hadisi, komai fa irin ta yan hadisi. Kuma duk muna da wa'innan hadisan da lambobinsu da shi yake aiki da su. Kuma daga baya sai zo ya ce wa mabiyan shi shi bai yarda da hadisi ba. Ga hadisin can kana aiki da shi, ina ka samo iqama cikin sallah? Akwai ta? Babu. Yanzu wancan matar da Allah ya kawo cikin suratul mujadala, da Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. To me faru? Wannan Allah ya ji maganan matan nan da take ja'in ja da kai game da matsalan mijinta, tana kai ƙara zuwa ga Allah. To me faru da mijin nata? Wannan baka gane wannan sai ka koma hadisin manzon Allah. Allah baka gane wannan. To shi yasa wayancan da suka buɗe musu ƙofa, ai mun faɗa musu.
Kun buɗe ƙofar, amma kuma za ta koma kanku. Da aka su ne masu addinin zato, mu ba ma addinin zato, mu da yaƙini muke bautawa Allah. Kuma mu wani ya ce za ka iya rantsewa duk abin da aka ce annabi ya faɗa haka ne, na ce eh, kuma na rantse duk abin da ya inganta annabi ya faɗa, wallahi da gaskiya faɗa, wallahi da gaskiya faɗa. Za ka kai da kake shakka sai ka je kai ta shakkanka, za ka ga sakamakon wa shakkanka. To saboda haka a wannan babin muke so muke jan hankali, wannan makil da aka ɗauko ta Sheikh Malam Abubakar Gumi mun aje ta. Saboda shi Malam Abubakar Gumi yana daidai yana kuskure, kai kuma malamin ka baya daidai baya kuskure, ka kwatanta shi da annabi, to sai ka je kai ta yi. Amma mu Malam Abubakar Gumi akwai maganganun da ya mun aje ta, kuma daga ciki akwai wannan din ma. Saboda haka ba zai yi malaman nan su zo su tantance maganganun annabi su yi aiki Tukur dare ba dare ba rana. Sannan wani ya zo ya ce to ai bata ta wannan kawai zato ne kawai dai, ana dai tsammani ne dai kawai dai annabi ya faɗa dai, kowa ya ci gaba da yin abin haka. A ce to shikenan, kaga kai tunda ka tafi akan zato shikenan kai ta tafiya, amma za ka wa Allah jawabi ko? Kun gane? To saboda haka wannan shine maganar da mu muke kai. Da haka maganar Malam Abubakar Gumi ta zama hujja akan Ahlus sunna ba. Maganarsa tana zama hujja ne in ta dace da littafin Allah da sunnan annabi. Annabi ne kadai in yi magana ba a rejectin ɗinsa. Yasa sahabbai in annabi ya magana to sukan tsaya su yi nazari, wahayi ne ko ba wahayi ba. Annabi yana sallah ya manta karatu, kowa ya ki tuna mishi. Annabi kakare baya ya idar da sallah ya ce ina wane wane yake? Aka ce yana nan. To ya baka tuna min ba ina sallah? Ce ya Rasulullah, ni in tuna maka karatu. Ai bai yiwa ai. Ce ai da ka tuna min ba matsala ai. Tuna karatu wannan suna jin nauyi su ma manzon Allah. Annabin rafkanwa ya samu a sallah kuma sun san ya samu, suna jin nauyi su mai gyara. To da karka je kai gyara ka halaka, tunda shi da wahayin Allah yake kallo. Allah ta'ala ya mana sabati. To saboda haka wannan sura, suratul mulk, wato sura ce wacce aka saukar da ita garin wa? Garin Makka. To kuma Allah ya faɗa kamar farkon suran Allah ya magana ko bismillah.
So mukan yi abubuwa na abin da ya shafi ciyarwa, abubuwa aikace-aikace dai da suka shafi taimakon ciyar da marayu, ɗinka musu tufa kamar na sallah haka. Na ji wancan shekarar mun ɗinka marayu na ga sun kai wajen 50 kayan sallah, wanda da hannun foundation ɗin Hajiya Fatima Laminu da sa hannunta da aka yi wannan, da kuma foundation namu suka haɗu suka yi wannan aikace-aikacen na ɗinka wa marayu kayan sallah wajen mutane sama da 50, yara sama da 50. Sannan kuma mun ciyar da mutane, ina ji ba za mu iya lissafa adadinsu ba. To mukan yi wannan duk shekara. Ma'ana foundation namu galibi ta fi aiki a Ramadana ne, kuma ba ma neman taimako in ba Ramadana ya zo ba, saboda lokacin activities namu yake. In Ramadana ta wuce kuma ba ma sake neman taimako sai wani Ramadana. To saboda haka wannan lokaci ya zo da ya kamata a ce muna da irin kuɗaɗe masu yawa. To duk wancan Ramadana mun fara da wuri-wuri kuma alhamdulillah mutane sun tattaimaka. So ya kamata a ce yanzu ɗin ma mun fara da wurin, duk da mun samu tsaiko gaskiya ba a fara da wurin ba saboda wasu uzurori na aikace-aikacen da'awa da sauransu. So sai muka yanke hukuncin kan cewa za mu sake tunasar da mutane masu bibiya, masu nema su taimaka domin a ci gaba da gudanar da wannan tafsiri da abin da ya shafi ciyarwa da taimakon bayan Allah marayu da sauransu ƙarƙashin wannan foundation ɗin da aikace-aikace dai kai da ma buƙatan wasu kayan aikace-aikace da ya kamata mu ƙara samu domin gudanar da tafsiri yadda ya kamata. Kai in akwai wanda ma yana da daman ɗaukan nauyin tafsirin irin su Manara, kamar sun ce naira miliyan 1 ne sakawa a TV. Duk da wancan shekaran an buƙaci a sa naki ban na ce ba na buƙata a sa tafsiri na gidan TV. Akwai wanda suka kira kan cewa za su yi mana ragi, kamar Albani TV sun kira ni cewa za su ringa ta tafsiri na, amma za su yi mana ragi ƙasa da miliyan 1. To gaskiya a lokacin sai na ga mahimmancin ciyarwan ya fi a sa tafsiri na a gidan TV, sai muka ki yarda a sa. So amma ƙofa abu da yake wanda yake ganin zai iya mana wannan gatan ya ɗauki wannan nauyin a saka ko a Manara ko a Albani TV, wannan ba laifi ba ne in yayi haka ya kyauta. Ko muna buƙatar haka ga wanda yake so ya mana domin taimakon da'awar ta promoting da kuma yaɗa abin da ya kamata na alkhairi. Duka aikin alheri ne da ya kamata mutum ya keɓanta da shi, baka san da wani irin abu Allah zai ma rahama ba. Yayin da wasu ke ɗaukan dukiyarsu Su ba wa 'yan rawa, su ba wa 'yan fim, su ba wa mawaka. Kai a nan kuma sai ka zo ka saba musu, ka ɗauka kai ka ba wa addini. Wannan shi ke nuna Allah ya yarda da kai, ya yarda da kuma dukiyarka. In ba kai haka ba, to dukiyar za ta zama ka bala'i a lahira. Wannan ita ce abin da muke faɗa a koda yaushe. Saboda haka mutanen da za su iya taimakawa, ga account number shine 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. To haka 000 guda uku 9899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Wanda yake buƙata ya samu kuma ƙarin jawabi dangane da aikace-aikacenmu, ina iya tuntuban sakataren mu ta nambansa ta 08066862571 ko wannan shine nambansa da za a iya samun sa kai tsaye. In kana so kai magana da mu, za ka same shi. Muna fata Allah ta'ala ya sanya wa kowa a cikin mizaninsa. Duk wanda ya ba da, ko mun ƙarancin abin da ya bayar, Allah muna roƙo ka ninka masa sama da ninki 100, kuma ka sa ya zama dalilin samun rahama da gafara gare shi, ka biya masa bukatunsa.